Su daga manyan malaman addinin Musulunci kenan a wannan sati da za a iya cewa tsakanin Najeriya da Nijar aka rasa su. Malamai ne masu ba da matuƙar gudunmawa. Malam Ahmadu wato na Damagaram, wanda ya kasance fitacce kuma shehin malamin addinin Musulunci, wanda ya kasance yana wa'azuzzuka ƙwarai da gaske, kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman ƙasar Jamhuriyar Nijar wato da ake takama da su a ƙasar. Malam Ahmadu shi ma ya ɗau tsawon lokaci da kuma shekaru wato yana faɗakarwa da kuma tunatarwa. A dai wannan sati Malam Ahmadu yana ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya kira. Yanzu haka dai shi ma an yi jana'izarsa kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Malam Ahmadun dai ya yi cincirin da mutane, wato dubun dubatar mutane ne wato suka halarci taron jana'izar nasa a Damagaram. Malam Ahmadu wanda ya kasance wato ɗan Damagaram ne, kuma yana da almajirai da kuma ɗalibai bila adadin, maza da mata, wanda kuma yana karantarwar addini da kuma ba da gudunmuwarsa a fannoni da dama na wa'azantarwa da faɗakarwa. Wannan shi ne malami na farko wanda shi ma a Jamhuriyar Nijar a wannan satin wanda mutuwarsa ta kaɗa mutane ƙwarai da gaske. Mutum na biyu kuma shi ne Sheikh Abubakar Giro, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa a shekaran jiya. Sheikh Abubakar Giro Argungu, wanda shi ma ya kasance fitaccen malamin Musulunci ne a Najeriya da ma Afirka. Shi ma dai an yi jana'izarsa kamar yadda Musulunci ya tanada. Wannan dai ba ta da tabbas a kowane lokaci, wato ana nuni da cewa dukan dai mai rai mamaci ne, kuma a kowane lokaci bawa kan iya amsa kiran Ubangiji. Mutuwar dai ta waɗannan manya-manyan malamai tsakanin Najeriya da Nijar tabbas an yi alhini, kuma mutuwa ce wacce ba za a taɓa mantawa da ita ba, kasancewar yadda suka bai wa addinin Musulunci gudunmawa da kuma yadda suka faɗakar da al'umma a faɗin duniya, amma Afirka ba iya Najeriya da Nijar ba. Muna addu'ar Allah ya ji kansu ya gafarta musu.